Shin kana yawan jin ana ambaton eSIM amma baka san menene ba ko kuma baka san ya yake ba? E ta cikin eSIM tana nufin electronic SIM. Shi dai SIM ne da ba a buƙatar sa physically, ba sai ka saka shi a waya ba, kawai za ka yi installing ɗin shi ne ba a ganin sa. Amfanin wannan SIM ɗin ya haɗa da idan wayarka ba ta supporting two SIM kuma ya zamana tana da eSIM, to za ka iya ƙara shi a matsayin na biyu akan wayarka. Sannan yana da matuƙar amfani ga waɗanda suke harkar tafiye-tafiye, yanda idan ka tafi ba sai ka nema ka canja wani SIM ba, SIM ɗinka yana kan wayarka kuma ba lallai network ɗin shi ya ɗauke ba in dai akwai network provider ɗin shi a can. Sannan na uku, idan wayarka ta faɗi, da yawa ba za a iya cire screen lock ɗinka ba, don haka za a cire layinka a aiwatar da transactions daga bankinka. Amma idan kana amfani da eSIM ba za a iya wannan abun ba. Matuƙar mutum ba zai iya buɗe wayarka ba, to ba zai iya cire layinka ba, ba zai iya amfani da layinka domin gabatar da wani transactions ba. Akwai abubuwa da yawa na alfanu a cikin wannan eSIM ɗin, amma da yawansu ba za su ambatu ba, in kuma za su ambatu bidiyon zai yi tsayi. Za mu taƙaita a nan, a bidiyoyinmu na gaba za mu ci gaba da kawo muku amfaninsa da kuma yadda yake da yadda yake amfanar da mutane. Idan bidiyon nan ya amfanar da kai, ka danna min like, sannan kai sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka shafinmu ko channel ɗinmu, kai subscribing ko kai following ɗinmu yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a wayarka. Mun gode.